Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, exchanger ta OKX ta cire trading na P2P na Naira. Su ma sun cire P2P na Naira kamar yadda Binance suka yi. Wannan ya faru ne sakamakon matsi da takura da suke sha daga wajen hukumomin wannan ƙasa. Domin hukumomin wannan ƙasa suna buƙatar haraji ne daga wajensu, to su kuma ba sa buƙatar sai an takura musu, sai an matsa musu. So matsin ne ya janyo ma suka yi fushi kamar yadda Binance muka faɗa a baya, su ma suka yi fushi suka ma cire naira gaba ɗaya. To su ma OKX yanzu sun cire gaba ɗaya, ba a P2P na naira. Amma za ka yi P2P na sauran currencies, kuɗaɗe na sauran ƙasashe, amma ban da naira. Shin me yake janyo irin wannan matsalar ne? Hukumomin ƙasa ba sa kula da ci gaban ƙasa, sai dai haraji kawai shine a gabansu. To Allah ya mana magani. Eh, Allah ya mana magani. Allah ya gyara mana wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Eh. Nan kuma hukumomin Kuda Bank wallet, babban wallet ɗin nan Kuda ta ƙasar London, su ma sun sanar sun hana transaction na cryptocurrency su ma. Eh, ba ma su kaɗai ba, har da sauran bankuna. Eh, yanzu dokar ta juya kowa. Eh, indai aka kama mutum ya yi transaction, aka ga alamar akwai harkar cryptocurrency a cikin transaction ɗin, to za su yi banning na account ɗinsa. Kamar yadda suka nuna, CBN ce ta sanar da su haka. To Allah dai ya mana magani. Amma akwai hanyoyi daban daban. Ga su Remitano nan ana deposit da withdraw. Ga su bundle nan. Suna nan dai, ga su Bybit, ga su Bitmart. Eh, ga KuCoin. Eh, duk wanda ba shi da KuCoin ko Remitano, ga shi nan za mu sa link a ƙasa. Eh, mutum sai ya amfani da shi ya buɗe registration. Eh, Allah ya dacar da mu. Su ma Opay ga nasu. Eh, ba za su yarda da cryptocurrency ba. Haka PalmPay su ma ga su nan. To Allah ya mana magani. Eh, Allah ya mana magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya, na ji bayanin da ka yi, kuma dukkanin sauran jama'a kowa ya yi bayanin shi. Da shi wannan bawan Allah Malam Hamidu, kowa ya yi bayanin shi akan wannan magana ta CBN. To amma haƙiƙanin gaskiya, mu yanzu ba abin da za mu ce wa Moniepoint da Opay da Kuda da kuma sauran ire-iren waɗannan bankuna sakamakon irin gudunmuwar da suka ba wa al'ummar Najeriya. Amma fa kar a manta, komai yana zuwa da zamani. Kuma duk abin da zamani ya zo da shi dole a karɓe shi. Ba don komai ba, akwai hanyoyi da dama da aka so a takura wa talaka a Najeriya. Hasali ma dai gwamnati ta ƙirƙiro wasu abubuwa da komai ba don wai neman ci gaban talakan ba ne. A'a, don abin da za ta samu. Tunda ire-iren waɗannan abubuwa da dama an daɗe a wasu ƙasashe a duniya ana aiwatar da su, amma ba a kawo su Najeriya ba. Sai a irin waɗannan lokuta a baya da suka wuce. Kuma su ma an yi ne domin me gwamnati za ta samu a jikin al'umma. Kuma kar mu manta da cewa harkar kasuwanci a Najeriya harka ce da ba za ta yiwu mutum ɗaya ko biyu ko uku su ce su za su ɗauki ragamar yin abu guda ɗaya ba. Domin yin wannan abun yana kawo takurawar al'umma. Idan ba mu manta ba, bankunan nan a baya kowa ƙin buɗe akawun ya yi. Aka dinga bi guri-guri ana sa mutane suna buɗe akawun kamar irin su ba, irin su wannan, irin su kamar UBA, First Bank, Jaiz Bank, Ecobank, da GT Bank, Access Bank da sauran ire-irensu. Mutane kowa ƙin zuwa ya buɗe akawun, ba kowa yake da shi ba. Har sai da gwamnati ta kafa dokar kowa sai ya buɗe akawun Salaryn ka ma ta account ɗinka zai bi. Da aka ba ka buɗe. Da suka ga sun samu wannan dama, suka zo suka dinga yi wa mutane wulaƙanci. Babu wanda baya fuskantar wulaƙanci idan ya je banki. Sakamakon me? Ganin cewa suna da dama a yanzu, dole sai an yi tafiya da su. In baka tafi da su ba ma, rayuwarka ba za ta tafi daidai ba. Sai dai in ka haƙura da abin da kake yi, amma dole sai ka tafi da su. Sanadiyar irin wannan abubuwan, mutane nawa suka dinga zuwa banki ana wulaƙanta su. Kana ji kana gani yanzu, kana zaune sai ka ga kuɗinka ana zare masu ta account. Ka rasa daga ina ake ɗauke wannan kuɗaɗen. Aka zo irin wannan matsaloli suna ta faruwa. Allah cikin ikon sai kawo al'umma mafita. Wace mafita kenan? Shine zuwan Opay da Moniepoint da su Kuda. Sakamakon irin waɗannan abubuwa ya sa al'umma da dama aka dinga samun sauƙi cikin al'amuran banki. Wannan ba komai ba ne, hassada ce da baƙin ciki da bankuna suke nunawa akan waɗannan agency ɗin. Sakamakon su jama'a sun yarda da su domin samun biyan buƙata nan take. Yanzu ko kuɗi za ka tura banki, sai ya ɗauki awanni ba su je ba. Amma da ka ɗauka Opay ka biya, za a tura maka kuɗi nan take, ko shi ko Moniepoint, nan take wanda ka turawa zai karɓi kuɗin shi. Wannan ba sauƙi ba ne? Su kuma da suka ji da zaluncinsu da ɗaukan kuɗaɗen mutane haka kawai, a dinga cajin ka a banki, ana zare maka kuɗaɗe ba ji ba gani. Ba abin da ba a dinga yi wa mutane ba. Duk mutane suka dinga haƙura. To wannan sauƙin da ya kawo shine da zai zama abun baƙin ciki a kai da sauransu. Wallahi duk abin da za su yi ko me za su yi a kai, su yi su gani. Allah zai ƙara buɗe wa al'ummar Najeriya wata hanya ta samun sauƙi. Tun da wayannan bankuna suka zo, aka samu sauƙi da wahalhalu. Yanzu ni da nake gaya maka kankin kaina, da ni da ire-ire na muna nan da yawa, mun fi kusan shekara ba mu je banki ba. Sakamakon me? Ba mu da wani mu'amala da su saboda samun wayannan bankuna su Opay ɗin nan. Saboda samun su Opay da Moniepoint. Kuma masu shaguna da suke harkoki a yanzu, mutum dubu nawa ne wanda suke samu ta ƙarƙashin Moniepoint? Kar ka manta, nan za ka je banki ka yi request na wannan na POS, amma kafin a baka sai ranka ya ɓaci. Sai kai wata 3 kana jiran POS ba a baka ba. Ka karɓi nasin ma ka zo kuma network ya hana ka aiki. Kana ji kana gani za ka zo kana nema ka yi transaction da wayannan bankunan, amma abin ya ƙi yiwuwa, sai dai mutum ya karɓi kuɗin shi ya tafi. Ga samu ya zo, amma haka za ka haƙura kana ji kana gani. Amma Moniepoint yanzu da ka saka kuɗinka yanzu yanzun nan, in seconds kuɗinka sun riga sun shiga ciki. To shine wannan abun baƙin ciki. Dama duk abin da aka ɗauko talaka zai samu sauƙi a Najeriya, sai kaga ana mishi baƙin ciki saboda kar ya samu, an fi so da ya wahala. To wani tsarin da za a bi wai a kashe wasu Moniepoint daga wasu shaguna ko waye, wallahi bai dace ba. Ko meye, a ƙyale mutane su yi harkokinsu, saboda yanzu ci gaba ya zo. Kuma a wannan transaction ɗin da ake, meye ba sa samu? Duk transaction idan aka yi suna da commission nasu, su central bank ɗin. Ko meye yanzu in ba a yi, ta ina za su samu commission ɗin? Wannan bankunan da yanzu sun zama tsofaffin guzumaye, waye zai amfani da su? Sai a cire maka kuɗi, ka je banki ma wulaƙanci, suna ji suna gani. GT Bank yanzu da First Bank da sauran bankuna duk ga su nan sun zama alaƙaƙai. Kaɗan ne daga cikin bankunan da suka rage yanzu waɗanda su ne masu kyau, waɗanda idan ka je yanzu za ka iya zuwa ka yi transaction, ba su da yawa. Cikin 100 kashi 10 ne masu kyau, kashi 90 duk sun lalace. Sun lalace gaba ɗaya, sun zama tsofaffin guzumaye. To a kan me za ka je kana ɓata wa kanka lokaci da dukiyarka da komai, ana ma wulaƙanci kamar kyauta za a baka? Ni wannan tsarin da za a shigo da shi wani wai a rage ko wani waye, duk bai dace ba. Kuma duk wanda ya nemi ya kawo wa talaka rashin samu da kwanciyar hankali a kai, in Allah ya yarda ba inda zai kai labari, ko wane ne. Lokacin da aka yi canjin kuɗin nan, mutane wani irin wahala ne ba su shiga ba? Kana ji kana gani za ka je kai transfer da banki, amma abin ya ƙi yiwuwa, kwana 2, kwana 3, har sati guda an yi. Amma da Opay aka dinga samu ana share wa mutane hawaye. Da ka ba da Opay yanzun nan za a tura ma kuɗi, yanzu zai shiga. Inda ba don zuwa Opay ba, mutane dubu nawa ne za su mutu da Moniepoint? Mutane dubu nawa ne za su mutu? Ai wannan mugunta ce kawai tsantsanta, ba wani abu ba. Saboda haka wannan tsarin ba zai yi ba. Duk abin da zamani ya zo, wallahi dole a tafi da shi, ko an ƙi ko an so. Kamar harkar cryptocurrency ce da yanzu ake ganin cewa ta riga ta yi babakere, ake ta hanyar kawo hanyoyin da za a ba a daƙile ta.
Wallahi tallahi duk ma wanda zai sai dai ya haƙura. Amma Allah in ya kawo canji ga al'umma, duk wanda ya ce zai jayayya da shi to wahala zai sha. Saboda haka ni bana goyon bayan wannan tsari da ake nema a shigo da shi na sawa Opay da Moniepoint da Kuda da ire-irensu a ce wai su dakata da yi wa sababbin kwastomomi rijista. Wannan ba tsari ba ne. Kuma wannan Moniepoint ɗin, duk wanda yake so ya inganta kasuwancin shi ya je ya kawo mana, ai competition ne. Ƙasashen duniya da suka samu ci gaba ba competition suke ba? Idan na ga wane ya yi kaza, ya yi na an yi kaza, ni ma bari in kawo nawa wanda ya fi nashi. Yanzu a harkar wutar lantarki da haka za mu samu irin wannan damar kamar yadda muka samu ta wajen bankunan nan, ai da mu tuni matsalar wuta ta kau. Amma saboda son zuciya da interest na wasu mutane a gefe, ga shi wahalar kullum daɗa ƙaruwa take. Kusan sama da shekara 25 kenan ana samun matsaloli na wutar lantarki, abin ya ƙi yiwuwa. Saboda in an samu wasu ba za su ci ba, 'yan ƙalilan suna nan sun hana mutane ci gaba. To me amfanin irin wannan? Saboda haka wannan baƙin ciki ne ake so a nuna, kuma wallahi wannan baƙin cikin ba zai kai mutane ko ina ba. Saboda haka dole gwamnati ta bar mutane su so suke a mutu, mutuwa suke so a yi ko me? Yanzu shi kenan kana da ɗan uwa a nesa yana cikin damuwa, kana buƙatar ka tura mishi kuɗi, sai ka je banki za ka tura kuɗi a share kusan minti 20 ko 30 kuɗi ba su je ba, wani lokacin ma ya awa ɗaya. Amma yanzu yana cikin damuwa da an tura mishi ta Opay ko Moniepoint nan take kuɗi sun tafi. Yanzu yanzun nan zai cire abin shi. Wannan baƙin cikin ake so a yi ko kuma so ake mutane su halaka? Ni wannan tsarin bai yi ba, kuma muna nan da ni da ire-ire na muna nan da yawa wanda ban goyi bayan irin wayannan abubuwan ba. Da haka injiniya, wannan bayanin naka da kai ya yi daidai, wannan bawan Allah da ya yi nashi bayanin ya yi daidai bayanin shi, amma ni ga ra'ayina kan irin wannan abubuwan. Saboda haka mu ba za mu yadda ba ko ba za mu goyi baya ba. Dan dai ma ƙasa ce mara 'yanci, talaka ba shi da 'yanci. Amma da talaka yana da 'yanci, wallahi zanga-zanga ma za mu fito mu ce ba mu goyi baya ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi. Amma haka kawai mutane so kuke a mutu ko kuma me? Wanda yake asibiti yanzu yanzun nan za ka je kai siyayya, kana ji kana gani, in ba kuɗin aka gani ba ba za a baka abun ba. Sai ka tura kuɗi ta akawun a zauna mutum ya ce bai ga alert ba. Ga matsalar ganin alert. Amma Opay yanzun nan sha yanzu magani yanzu, musamman Opay to Opay, Moniepoint to Moniepoint ko Opay to Moniepoint, yanzun nan za ka ga kuɗinka ya shiga. A wancan tsofaffin guzumayen bankunan da suka zo suka dinga wulaƙanta mutane, Allah yana share wa mutane hawayensu. Sannan kuma yanzu za su zo baƙin ciki ne su za su yi wannan taron. Ko banki ka je ka ce a tura ma kuɗi ta Opay, sai su ce wai a'a baya tafiya. Ka ji tsabar baƙin ciki. Dan ni na je banki za a tura mun kuɗi daga abun nan a cikin UBA za a tura mun kuɗi ta Opay. Sai suka ce a'a ba zai tafi ba. Na ce dan me? Akan wane dalili za a ce ba zai tafi ba? Shi ba banki ba ne? Eh, sai da newa manajan magana tukunna, manajan ya ce waye ya ce haka, na ce ga can tukunna ya mishi magana ya ce ka tura mishi. Sannan aka karɓa nan take aka tura. Kaga hassada ce ba komai ba ne ba, baƙin ciki ne. Shi yasa kullum Opay ɗin suke da ɗaukaka, yake shiga zukatan mutane, mutane suke daɗa believing da su. Saboda haka ire-iren su kuma suna nan za su shigo insha Allahu nan gaba. Nan gaba wata rana wallahi sai an nemi duk wayannan bankunan an rasa. Suna ji suna gani sai sun kwashe duk wasu al'amuransu, sun kwashe su sun koma gefe, sun sa wa abin ido saboda abin ya fi ƙarfinsu, ko sun ki ko sun so. Kamar yadda ake so a daƙile harkar crypto kuma ba za ta yi ba. Yara matasa sun samu harkar yi, sun samu hanyoyin samun kuɗi, gwamnati bata ba su sana'a ba. Sun samu hanyar da za su yi sana'a su kare mutuncin kansu. A'a, so ake su fito su yi fashi da makami ko kuma a so ake su fito su dinga kidnapping? Me ake so su yi? Madadin a ƙarfafa musu gwiwa a tsaya a kawo tsare-tsare. Duk ƙasashen duniya da suka hana wannan abubuwan yanzu sun dawo sun ga harka ce ta ci gaba. Yanzu sun bari gashi nan ana samu. Su samu abin da za su samu alheri a jiki, amma an sa baƙin ciki, an sa baƙin ciki. 'Ya'yan iska suna kwashe kuɗin ƙasar ta wata hanya suna fita da ita, amma an kasa daƙile komai wai sai ta harkar crypto. To don haka wannan abun ba zai yiwu ba. Yanzu ina gaya maka wayannan abubuwan da ake magana kai duk maganar banza ce. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka in za a nemi wani tsarin a yi, madadin a ƙarfafa musu gwiwa, in wani tsare-tsaren za a sa musu a sa musu, amma ba wanda talaka zai takura ba ko wani abu makamancin haka. In ba haka ba kuma wallahi wata rana gwamnatin da kanta za ta zo tana ji tana gani a nemi hanyar da za a bi ta samu hanyoyin shiga ta irin wayannan abubuwan ta rasa. Wasu abubuwan Allah zai shigo da su. Allah zai kawo hanyar da za a samu. Ko naira ɗaya gwamnati ba za ta samu ta hanyar ire-iren wayannan abubuwan ba. Mu je zuwa abubuwa nawa aka samu na canji. Ga su nan da dama. Da gidan waya za ka je ka kai, sai ka je za ka kai wasiƙa zuwa America ko Ingila ko London ko wata jihar, sai ka je gidan waya.
Na sha zuwa gidan waya da kaina in je in kai wasiƙa in ajiye, sai ta yi wata 2 ko wata 3 sannan ta tafi. Amma yanzu da Allah ya kawo fa, ga Gmail nan kana ji kana gani, ga email, haka za ka tura saƙo cikin seconds ya tafi wata ƙasar a duniya, wanda sai kai shekara 100 ma baka je ƙasar a ƙasa ba. Amma yanzu zai je gurin cikin seconds ya tafi ya je. A cikin minti 1 an ga saƙon an gani kuma an baka amsa. Ba zamani ba ne? To a kashe Gmail mana ko email a ce ba zai yi ba. Yanzu gidan waya ina wani function a kan shi? Ba suna nan sun zama kwanga abun nan, sun zama kangwaye ba? To ire-iren haka bankunan nan za su zama kangwaye. Ku sa ido ku gani, ni na gaya muku insha Allahu. Wallahi sai sun zama kango kamar yadda gidan waya suka zama kango, haka bankuna za su zama kango. Idan kun matsanta, Allah zai ƙara kawo wata hanyar. Muna nan da ku ko mu zuba mu gani. Duk abin da za a takura talaka a kai ba ma goyon baya, kuma insha Allahu muna nan muna jira su zuba su sa ido su gani. Allah zai buɗo da wata hanyar da za a zo harkar transaction ɗin ma za ta bar hannunsu kuma a yi a gama ba tare da sun samu ko kwabo ba. Kuma mu je zuwa mu gani. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.